Jami'an hukumar tsaron farin kaya wato DSS sun mamaye fadar mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero a safiyar yau Alhamis. Wannan na zuwa ne yayin rahotanni suka bazu cewa majalisar dokokin jihar Kano ta tsige Sarki Aminu da sauran sarakuna huɗu da tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya naɗa. A ɗazun nan ne majalisar dokokin ta amince da kudirin yi wa dokar masarautun karan bawul a 2024. A yayin da wakilin Daily Trust ya ziyarci fadar sarkin Kano da misalin ƙarfe 11, ya tarar an jirke dakarun hukumar DSS a fadar sarkin, duk da cewa Sarki Aminu Bayero baya nan, an ga jami'an tsaro sun mamaye ƙofar shiga fadar sarkin suna jira abin da yakan iya zuwa ya komo. Gyaran da majalisar ta yi wa dokar masarautun ya soke dukkan sarakunan da tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kirkiro a mulkinsa. Ana kuma raɗe-raɗen cewa idan har gwamna Abba Kabir Yusuf ya rattaba hannu akan dokar, da yiwuwar za a tsige Aminu Ado Bayero. Kudirin da majalisar dokokin ta amince shine ya baiwa mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf damar ɗaukar dukkan mataki da ya dace domin dawo da martabar masarautar Kano.